بسم الله الرحمن الرحيم.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa al'ummar musulmi mazauna wannan ƙasa ta Benin Republic, a cikin wannan gari na Bohicon, haka ne? A cikin kuma wannan dare a bakin wannan masallaci, da sauran 'yan uwa da suka zo ahalus sunna daga ko'ina a cikin wannan yanki na Afirka, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci wacce ta ƙunshi sallama da aminci da gafara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ban da sha'awar a ga fuskan juna don a yi ma juna kyakkyawan addu'a, da wa'azuzzukan da manyan malaman nan guda uku suka gabatar mana da ya ishe mu, daga nan sai mai fatiha mu tashi. Malam Azzamfari a Sheikh atalallahu umrahu fi khidmatil islam wal muslimina was sunna ya gabatar mana da wa'azi, sannan kuma Dr. Abdulmuttalib ya gabatar mana da wa'azi, sannan Sheikh Haruna Kabir Haruna Gombe, sakataren ƙungiyar Izala na duniya ma gaba ɗaya za mu ce kenan, tunda yanzu Izala ta fi ƙarfin Najeriya kaɗai, har Turai, har Amurka, har ko'ina ta shiga. Sannan kuma ga mai gabatarwa Dr. Abdullahi Usman Gadon Ƙaya da sauran waɗanda suka yi bayani da alaramominmu. Wannan ya isa kawai mu shafa daga nan mu tashi. To amma saboda a gaisa, a yi wa juna addu'a, a yi wa juna fatan alheri, yadda muka haɗu a wannan guri Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa haka. An bani wani maudu'i mai hatsarin gaske, wanda duk abin nan da malamai suka gaya mana, idan kawa Allah laifi ɗaya tak, wallahi ba zai yafe maka ba, shine in ka mutu kana shirka. Da haka mafi munin laifin da ɗan adam zai wa Allah shine ya yi shirka kuma ya mutu bai tuba ba. Mafi girman abin da zaka bauta wa Allah da shi shine tauhidi. Mafi munin abin da zaka saba Allah da shi shine shirka. Sannan mafi abin da ke lalata mutum kam a duniya shine bida'a. Mafi girman abin da yake gyara ɗan adam a duniya shine sunna. Don haka idan Allah ya haɗa maka sunna da tauhidi, tauhidi da sunna, to ka kama tafarkin tsira. Duk mutumin da ya haɗa shirka da bida'a, to ya yi asarar duniya, ya yi asarar lahira. Shirka ta ɓata maka lahira, bida'a ta ɓata maka duniya da lahira. Don haka babu ibada mafi girma kamar tauhidi, babu laifi mafi girma kamar shirka. Kuma Allah ta'ala ya yi adalci da ya ce in an yi shirka ba zai yafe ba. In an yi shirka aka mutu ba a tuba ba, ba zai yafe ba. To daga cikin abubuwan da aka mana guda 10 na waƙidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci guda 10, wanda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya kawo cikin littafinsa, nukuta ta shida shine ya ce wa minhu as-sihir, tsafi, sihiri yana cikin abin da yake mai da mutum kafiri. Sai ya ce wa minhu al'adafu wasarfu. Daga cikin nau'in sihiri wanda aka fi yi shine a sihirin haɗa masoya da kuma sihirin raba masoya, sihirin soyayya da sihirin saka ƙiyayya. Wani yaro ya kira ni a waya ice, malam, baba ta ce ta aike ni da jaɓa da layu guda uku a jikin jaɓar, Ta ce na je tsakiyar juji na saka wannan jaɓar tare da waɗannan layin. Shi kuma ya ji wa'azin sunna. Sai na ce, yanzu kana ina? Ya ce yana guri kaza. Ce to ina ofis, ka taho da layin da jaɓar ofis. Mala ya zo, jaɓar nan tana wari. Muka kwance layun nan, sai muka ga sunan wata mata da sunan wani mutum a jikin layin. Sai na tambaye shi, wannan sunan na waye? Sai ce sunan yayansa ne. Wannan fa? Ya ce sunan matar yayansa ne. Wato da muka kalli abin sai muka fahimci uwacce ba ta son auren da zaman lafiya da soyayya da ƙauna da fahimtar juna da ke tsakanin wannan matar ɗan nata da ɗan nata. Shine ta je aka yi mata tsafi, tsafi waɗanda yake farraƙu, wanda za ta raba ƙauna da soyayya. Wato da an binne jaɓan nan kuma an yi rashin sa'a wannan tsafin ya kama, da ya dawo zai ji matan nan tana ɗoyin jaɓa. In ta sa turare sai dinga ɗoyin jaɓa, in ta yi kwalliya sai ta dinga kama da jaɓa, idan ya shiga ɗakin sai dinga jin tsami da wari komai kwalliyarta. Da haka dole ko yana so ko baya so sai ya rabu da ita. To wannan shine a sihiru sarf, sarf na raba tsakanin wani da wani. Sannan akwai kuma sihiri na haɗa ƙauna, wanda shi kuma wani aka bashi don ma wulaƙanta Alƙur'ani. Suratu Yusufa ce aka rubuta a jikin layar. Duk munjayen da ke cikin Suratu Yusufa nan sai aka mai da shi ƙato, aka saka sunan wacce ake so a mallaka, kama Hajiya Rabu ko Hajiya Delu ko Hajiya Telu, aka saka a ciki, aka je aka yi laya, aka tafi za a je a binne shi. Amma binne wanda aka binne a cikin gonarsa yana noma, ya nomo wannan layar ya zo mana da ita, muka buɗe. Wani yake ce mana, ai wannan sihiri ne na mahabba. Wato mutuƙar sihirin nan yana nan, to shikenan, in ba Allah ne ya karya shi ba ko aka tono shi ba, to ko tana son sa ko ba ta son sa, ko mata aure ce aka yi mata wannan sihiri, sai ta fito daga gidan mijinta ta zo ta auri wannan mutumin da ya mata wannan tsafin. Sannan akwai mata bazawara ce ta zo ta same mu a ofis, ta ce, malam, yau shekara ta 10 duk wanda ya fito aure sai an fara magana rimi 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 sai abu ya lalace, sai an fara magana rimi rimi sai abu ya lalace. Sai muka ce, to ina mijin da kika aura? Ta faɗi garin da yake. Sai na sa barista na Bahani Usman Gwammaja, shine mataimaki na, barista ne. Na ce ta ba mu lambarsa, aka kira shi. Ya ce masa, ya gabatar da kansa, ya ce ina daga ofishin babban kwamandan Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Shi ya ce in kirawo ka, matarka da ka aura yau shekara 10, ka gane wance? Ya ce ya gane ta. To ya aka yi yau shekara 10 ta aure ba? Ce ƙyale ta, ƙyale ta, ai na gaya mata dama in dai ta fita daga gidana wallahi sai dai ta mutu bazawara. Ya ce to yanzu malam ya ce yana neman alfarma, don Allah wannan tsafin da kai a fasa. Su ce to tunda malam ya sa baki za a yi. A tafi guri kaza, gidan da suke zauna a nan, kwalba cikin kwalba aka sa tsafin, aka rufe a cikin kwalba, aka sa aka binne. Malam da aka yi kwatancen gurin na aka je aka dinga haƙa, aka dinga haƙa, aka tarar da kwalban nan ramin ya fi tsawon hannun mutum. Ana ɗauko kwalban nan ta ƙi buɗuwa, ta yi tsatsa. Ana fasa kwalban nan, ba a fi wata 3 matan nan sai ta yi aure. To wannan tsafin ana nan ana yi. Akwai lokacin da na sanar da mukafahatin sahara, wato yaƙi da bokaye, sai aka kai farmaki, aka kamo wani boka, aka tattaro shi da kayansa da buzayensa da layinsa da carbunansa duka. 'Yan Hizba suka yi min sama da shi. Malam, inda tauhidi ba inda baka shiga ba. Tsoronsa ake ji, daga baba ake tsayawa, amma na ce a ji a ɗauko shi. Kafin ka ce mai da kayan suka tattaro shi da kayan duk suka zubo su a buhu, aka zo aka zazzage. Muka ce kai me sana'aka? Yace wanda ya ce shi almajirci yake. Mace ana ai ba kan almajirci ba ne, da mun ga ahalari da qawaidi da ashmawi da Izziya da risala da allo sai mu ce almajirci ake, amma wannan tsafi ne. Nasa aka yi masa wa'azi, aka yi masa wa'azi. Yace to wallahi ya tuba zai bari. Sai ce to da Allah kafin ka tuba, ko za ka gaya mana mu masu wa'azi suwa suka fi zuwa, suwaye kwastomanka da suka fi zuwa kana yi musu bokanci? Ya ce kwastoma na mafi yawa mutum huɗu ne. Akwai mata, su ne manyan kwastomomi na.
Akwai 'yan kasuwa, su ma kwastomomina ne. Akwai 'yan siyasa, su ma kwastomomina ne. Sannan akwai masu kuɗi, su ma kwastomomina ne. Yace waɗannan su ne kwastoma na. Muka ce, to ko za ka gaya mana kwastomanka na farko mata, me ya fi kawo su? Ya ce abu biyar ne. Na farko, wata za ta zo ta ce a mallaka mata mijinta, ta zama tana umartarsa ya yi, tana hana shi, ta zama kamar Allahnsa, sai abin da ta ce, a raba shi da uwarsa, a raba shi da kowa, abin da take so shi yake so. Iza qalal hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Yace saboda haka sai mata haɗe haɗe. Sai yake ba mu labari akwai wata da aka yi mata wani irin tsafi. Tsafin ya ce da baƙin allo aka yi shi, aka wani rubutu a jikin allo baƙi kuma na ƙarfe. Da aka gama sai aka wanke a ruwan, sai aka ce wannan ruwan ta je ta raba shi biyu, rabi ta dama masa fura da shi, rabi kuma ta yi masa miya da shi. Sannan wannan ruwan kafin ta amfani sai ta yi tsarki, ta yi tsarki ta wanke gabanta, sannan ta ɗiga jinin al'ada a ciki. Malam, mutum yana ta shan ragada da shi jinin al'ada yake sha. Aka ba aka haɗa masa miya, malam, da jinin al'ada da tsarkinta. Ya ce da ta sha, ta sha, ya sha, kuma baya azkar, ba azkar, ba tauhidi. Sai tsafi ya kama shi. Idan ya ɗauko albashinsa kan sai ya zo ya aje a gabanta, sai abin da ta ce. Sai ta ce ma bokan nan, yau wata 3 da yin abin nan, amma na yi nasara, don haka duk abin da kake so in maka zan maka. Shine daga ciki ya kwanta da ita. Ya ce to shi dai tsakanin zawarawa da matan aure, da zawarawa da matan aure da 'yan mata, bai san adadin waɗanda ya kwanta da su ba. Wasu ma sai ya ce tsafin zai rubuta a gabansa ne ya goge a cikin gabansu, sannan zai kama, kuma ta ce ta yadda a yi mata haka. Ya ce to wannan yana daga cikin abin da ya fi kawo mata mallakan miji. Ya ce na biyu abin da ya fi kawo mata, ka ai kishiya, a yi masa abin da za a shashatau, a shashantar da shi ya zama baya ma sha'awar yin aure, a bata daga ita sai 'ya'yanta kawai. Yace to wannan shi ma suna zuwa mai musu irin wannan tsafin, ya faɗi kala kala yadda yake. Yace na uku abin da yake kawo mata, in har an fi ƙarfinta an yi kishiyar, to a haukata ta, ko a raba ta da mijin, ko a lalata abincinta ko girkinta, ko jinin al'ada ya barke mata ya ta zuba, ya zama duk sanda mijin ya je sai ya tarar da ita ba a cikin tsarki ba, ko a haukata ta ta bar gida. Yace to waɗannan suka zo su ce irin wannan suke so a yi musu. Yace sannan na huɗu, wata za ta zo ta ce ita su ne ma masu ɗan sauƙi, wata za ta ce tana son maganin farin jini gare ta ko ga 'ya'yanta, 'ya'yanta sun ƙi auruwa, ko kuma tana son a dinga layi a ƙofar gida kamar mutum 10, 20, 30 a lokaci guda su dinga layi suna son 'yarta. To tana son a yi mata maganin farin jini da za ta jawo samari, ta jawo masu kuɗi, ta jawo masu arziki. Yace to waɗansu suka zo a yi musu wannan. Sannan ta ce wata kuma takan zo ta ce a yi mata tsafin da za a haukatar da 'ya'yan kishiyarta, a haukatar da su ko a raba su da ubansu. Wanda wannan ya nuna mana wani ƙadangare, allura 100 ce a jikin ƙadangaren. Jangwala gwada aka dinga tsira masa allura, aka dinga sai da aka tsira masa 100 ba ɗaya. Aka je kuma aka aje shi a makabarta, aka kuma sa laya a bakinsa. Da aka zaro layar, shi ma sai aka ga cewa sunan 'ya'ya ne guda bakwai aka yi za a raba su da ubansu. Saboda waccan ta haifi 'ya'ya bakwai, ita ta zo bata kai bakwai bata daina haihuwa. To shine tace bari ta lalata rayuwarsu, su zama ubansu yana tsine musu, yana la'antarsu, yana korarsu, baya son zama da su. Ita kuma irin tsafin da ta ji a mata kenan. Ya ce to kaɗan ne daga cikinsu kuma suke zuwa su ce ko suna ba su da lafiya, ko kuma su ce wato suna yin wata sana'a suna son maganin kasuwanci. Ya ce amma biyar ɗin da ma da na gaya maka, ya ce kusan shi ne a shekarun da ina bokanci abin da ya fi kawo mata. Na ce to 'yan kasuwa fa? Ya ce yau wato su 'yan kasuwa mafi yawa mutum zai ce yana neman maganin sa'a, ko kuma ya ce yana so a lalata rumfar wani. Haya ba mu wani labari na kan kada, kada aka yanka kadan, aka cire kan, aka saka a cikin ƙoƙo, aka tsira allurori, aka haɗa wasu ruwan magunguna aka zuba, aka je aka ɗora akan rumfar wani. Tunda aka ɗora wannan akan rumfar sai ya daina zuwa kasuwa, ya daina buɗe rumfar. Da ya taho kasuwa, malam, ko kan kadan yake gani sai ya koma. Duk inda ya haka za shi kasuwa sai kawai ya kwana ya dawo gida.
Aka rasa dalili, gashi da farin jini, ga kasuwa, komai yana tafiya, amma komai ya tsaya, baya son a yi masa magana kasuwanci ko magana rumfa. Abokansa suka tsaya, suka tsaya tsayin daka, suka yi ta bincike, sai aka ga kawai ana hawa kan kwano, sai aka tarar da ƙoƙo babba, an kuma sa ƙaramin ƙoƙo an rufe. Da suka sako da shi, sai aka ga kan kada ne. Aka zo aka tofa Ayatul Kursiyu, aka zuba fetur, aka ƙone. Mala, ana ƙonewa mutum sai ya dawo cikin hayyacinsa. Sai gashi yana tambaya, me ke faruwa, ya magana rumfa kasuwa? Aka ce a yau watan ka kaza baka je kasuwa ba. To kaji shi abin da ya je a lalata kasuwancin dan uwansa, shi ya dinga ciniki, dan uwansa kuma a lalata kasuwancinsa. Yace to akwai masu zuwa akan wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم.